Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawo Na Jarabta Ta. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawo Na Jarabta Ta, kashi na 49. Da wani irin sauri ta fita daga jikin shi ta sauka ƙasa, duk yana kallonta. Baya ta za ta faɗi saboda ƙarfin da ta ji kafafunta ba su da shi. Da wani irin sauri ta kama bango ta taho, ya yi bakin gadon da muryar shi da ba ta fita sosai ya ce, "Careful." Gyaɗa mai kai ta yi, sannan ta tsuguna tana ta taɓa ƙasa, riganta ta lalubo. Da wani irin sauri ta juya ta cire shimin shi ta ajiye, ta saka rigan ba tare da ta ma tsaya ta kan bin neman wannan brassiere ɗinta da gyalanta ba. Ga gashinta da ya gama haukata mata. Ta hanyar ƙofa da sauri za ta buɗe, cikin kakkausar murya ce, "Ke!" Da sauri ta tsaya tare da juyawa, jikinta na bari, ta ce, "Na'am, ya Asad." Dariyar da ya ji ya zo mai ya riƙe, yana ɗan cizon lips ɗinsa saboda azabin da yake sha. A hankali ya ce, "Oh, kun on the light." Hannunta ta sa a bangon wajen tana yawo da shi kafin ta ji switch tukunna ta kunna, ɗakin yayi haske. Ta sauke kanta ƙasa, jikinta ya kasa daina rawa, tana wasa da yatsunta tun daga kan kafafunta yake kallonta har zuwa kanta. Gashin nan shi kan shi mamaki yayi, to dambe yayi da gashin nata? Dan shi kan shi bai san lokacin da ya hargitsa mata kai haka ba. Zaka ɗauka mahaukaciya ce. Gashin kamar buhu, wasu na baya har waist ɗinta, wasu kuma na gefen fuskarta, wasu kuma a tsaye kawai a sama. Ba ɗan kwali, ba hula, ba takalmi bata sa ba, wai tafiya za ta yi. Ga kuma bra ɗinta da yake gani a ƙasa bata saka ba. Kana ganin gaban riganta ka san ba bra a jikinta. Fulo ya juya ya ɗauka ya ɗaura kan cinye shi saboda ta rufe abin da ta ƙi kwanciya, sannan ya sa hannun shi ya ɗauki ribbon ɗinta da ke kan gadon ya ce, "Come." A hankali ta taho, jikinta na shaking, ta tsaya a gaban shi ba tare da ta kalle shi ba. Hannun shi ya sa ya jawo ta, sannan ya zaunar da ita kan fulo ɗin da ya ajiye kan cinyar shi. Wani kalan ajiyar zuciya ya ji ta sauke na tsoro kafin a hankali ya sa hannun shi kan gashin ya mata pecking, yana shakar kamshin da gashin ke yi na turaren gashi. Ga gashin so soft kamar karya daina taɓawa. Da ƙyar shi ma ya yi mata pecking ɗin ya yi ba laifi, amma duk da haka ba kamar na yanda mace za ta yi ba. Gyalenta ya ɗauka ya rufe mata kan da kyau, ya sauke shi yana rufe mata ƙirjinta da shi, ya ce, "This should be the last time da zaki fita da this kind of veil." Gyaɗa mai kai ta a hankali, murya can ƙasa ya ce, "Go to the toilet and wash your face, sai ki tafi." Gyaɗa mai kai ta yi, duk ta ƙi ta kalle shi, ta tashi ta buɗe bathroom ɗin shi. Wow, bathroom ɗin shi ya mafi ɗakin shi kyau, gashi so neat. Wanke fuskar ta ta sa baƙin gyalenta ta goge ruwan, sannan ta buɗe ƙofa ta fito. Tsaye ta gan shi a gaban ƙofar, ya sa gajeren wandonsa, amma gaban wandon a miƙe sambal kana kamar ya saka wani itace a ciki. Da wani irin sauƙi sauri ta rintse idanunta, ta kasa fitowa, ta tsaya cak a wajen. A hankali ya sa hannun shi ya kamo ta ya sa ta a jikin shi, rungume ta yi tsamtsam ba tare da ya ce mata komai ba, yana jin yadda gaban ke faɗuwa. Ya kai kusan 3 minutes a haka sannan ya ciro ta daga ƙirjin shi, ya yi cupping face nata da hannayen shi biyu, yana kallon fuskarta da yadda ta datse idanunta gam, sannan ya kai bakin shi goshinta ya manna mata kiss. Murya can ƙasa ƙasan makoshinsa ya ce, "Feel free ki gaya ma Ammi ko grandma ko anybody komi." Da sauri ta shiga girgiza mai kai alamun ba za ta faɗi ba. Fuskarta na yin kamar za ta yi kuka, don murmushi ya ce, "Kuma ki ma faɗa, ni ma ina da abin miki ai. Leave my room, mara kunya kawai." Ya magana yana sakinta da sauri har tana neman ta faɗi saboda sauri ta wuce ƙofa. Juyowa ya bi ta da kallo, buɗewa ta ta fita, ta maida ƙofar ta rufe. A hankali ya juya ya ɗan ɗaga labulen windon, ganin babu kowa a compound ɗin tot akwai uban motoci yasa ya sauke ajiyar zuciya. Gani yayi ta fito compound ɗin da saurinta, daidai Sharif na buɗe gate yana shigowa, dan a waje yayi parking. Ganinta yasa ya kalle ta cike da mamaki ya ce, "Du'a." Murmushi ta kakalo mai ta mai ta ce, "Ina kwana, ya Sharif?"
Ba ma ta jira amsar shi ba, ta fice daga gidan har da ɗan gudunta. Ɗan ware ido ya ce, "Ina kwana?" Sai kuma ya shiru. Ganin mota Asad yake a gaban flat ɗinsu, ga idanun yarinyar sun yi ja har sun ɗan kumbura saboda kuka, ya sa kawai ya ci gaba da tafiya abin shi. Sauke labulen ya sannan ya buɗe ƙofar bayi ya shige abin shi ran fes. A hankali ta buɗe gate ɗin gidansu da aka yi decorating, ga kujeru, ga abinci, ga mutane ana ta hayaniya saboda akwatinta da aka kawo ya sa ta fito da sauri ta tsaya a ƙofar gidan. Ita ba ma ta san inda za ta ba. Gajiya ta yi da tsayuwan ta shiga gidan kanta a ƙasa tana tafiya kamar daga sama. Ta ji an ja hannunta, da sauri ta juyo. Anisa ta gani a hannunta ɗaya ɗaure a shoulder ɗinta kamar wacce ta kare. Kafin ma a lura da sujanta ta yi suka shige ɗakin security ɗin gidan da ke musu gadi. Suna shiga suka yi zamansu a ƙasa saboda shi yana can tsakar gida. A hankali Du'a da ke kallonta ta ce, "Me ya same ki a hannu?" Murmushi ta yi ta ɗauke kai da sauri ta ce, "Ba komi, Anti Du'a." Buɗe idanu Du'a ta yi tana kallonta, hakan ya sa ta jiyo ta kalli Du'a ta ce, "Na ga fitanki daga gidanmu. Na ga yadda kika shigo nan kika kuma fito daga window ɗakin na sama. Shine na ce bari na fito na same ki, ina fitowa kina shiga ciki. Ke baki san ba a ganin amarya ba? Allah ya sa basu lura da ke ba. Duk fa danginmu ne a nan da ƴan uwan daddyn mu da kawayen Ammi. Thank God basu ganki ba, Aunty Du'a. But how comes ba tare da su Rahima kika fita ba?" Ta ma Du'a tambayan, sai kuma da sauri ta murmushi ta ce, "Oh, na tuna, maybe ya Asad ne dawo da ke ko?" Ta sake murmushin da ka gani ka san shi is hot. A hankali Du'a ta kama hannun nata tana kallo sosai fa ta kare, don da igiya a wuyanta ma take supporting hannun. A hankali ta ce, "Anisa, what happened to your hand? Dama karyewa kika yi shi ya sanya ban ganki ba. Me yasa babu wanda ya faɗi mani? Da na zo na gaishe ki, kuma sai da na tambaya ina kike. What happened, Du'a?" Ta sake tambaya cike da bala'in tausayinta. Dan murmushi Anisa ta yi, sannan a hankali ta ce, "Kwana na 5 a hospital ma." Hawaye Du'a ta ji ya zo mata tana kallon ta saboda ta rame ta wani iri. Kafin a hankali ta ce, "Ya Asad ne da gani har su Zizi da Bili." Sai kuma ta girgiza kanta da sauri ta ce, "Amma ni ma na san ni na ja ma kaina. Na yi laifi, so I deserve his punishment." Kallon Du'a ta yi da ta ga hawaye ya cika mata ido ta ce, "Ke ma is because I trust you. Please kar ki gaya ma kowa. He made everything look like an accident." Dan murmushi ta yi ta kalli Du'a a hankali ta ce, "Du'a, ya Asad na son ki sosai wallahi." Ta yi murmushi sannan ta ce, "I thought ke ce kika ƙwace mini shi, but after yanda ya dawo daga ni har ƙawayena, ba su Zizi kaɗai ba, har waɗanda suka yi chatting naki up suna zagin ki, ya haɗa mu duka ya ci ubanmu, sannan ya sa muka yi signing undertaking if anything happen to you to su ne. All my friend hate me now. Sun ce na sa su a trouble da kulle su ma zai yi. Kinga kukan da muka dinga yi saboda yana da evidence za mu iya zuwa gidan yari ko ba mu je ba. Barin ma ƙawaye na sun ɓata sunan gidansu. So da ƙyar ya haƙura fa. Ya Asad almost killing me saboda abin da ya miki, Du'a. Saboda abin da ne maki da a ce baya son ki da ba zai taɓa rama miki ba. Yanzu baya ma mini magana and ya ce zai karɓi transfer letter a school Northwest, zai mai da ni a Kano, ya komar da ni gidan ubana. Wai he don't want me anywhere near you because I am a toxic and ke ba za ki san komai ba. Kar ya zo wata rana na kashe ki. Har gidan nan ya shiga, har gidan nan shi ya hana ni shigowa ma." Ta kashe ta ƙarshe maganar bakinta na rawa, sannan a hankali ta ce, "Du'a, please ki roƙe shi kar ya komar da ni wajen babana. Kin ga babana bai da kuɗi kamar Dad, kuma a familin mu Dad ne kawai mai kuɗi, shi ke kula da kowa har da su Rahima da yayi Sharif da kakanmu Daddy da ke Kano da mama na Anti Turai. Shine komai namu, sai kuma ya Asad da shi ma yake bamu kuɗi sosai. Wallahi I cannot live a gidan mahaifina, kuma kowa ya sani idan ya Asad ya ce sai ya mai da ni, to wallahi ko mama na Anti Turai bata isa ta mai wani abu ba. Ya Asad taurin kanshi ya sa ya fi ƙarfin kowa, har Dad shakka shi yake yi. Du'a, please, na san hala baki sani ba, wallahi yana son ki, komai kika ce mai zai yi. Du'a, please, aunty Du'a, I'm so sorry.
Ki yafe min, wallahi ba zan ƙara miki abin da ne ba. All what I have said, na faɗi ne out of jealousy. I did not mean anything. Du'a, please. A hankali Du'a ta rungume ta don ta yi bala'in ba ta tausayi. Yanzu Asad muguntar shi ya kai ya ci uban sister ɗin shi, cousin ɗin shi this blood haka har da karyata. To ita waye da ba zai iya mata sama da haka ba? Ta daɗe suna kuka sannan ta ɗago hannunta ta kai ta share mata, ta share ma Anisa hawa. A hankali ta ce, "Anisa, I am sorry, ki haƙuri please, duk ni na ja miki, I am sorry." Share mata hawayen ita ma Anisan ta ce, "Aunty Du'a, stop telling me sorry. Ni yanzu kanwar ki ce, ke ce big brother wife ɗinmu." Wani iri Du'a take ji. A hankali ta ce, "Don Allah ki daina ce mana aunty." Make mata a kafaɗa Anisan ta yi tana tashi tsaye ta ce, "Bari na tafi gida, kar ki fito fa sai sun tafi. Zan faɗa ma security kina nan." Bata jira amsar ta ba ta fice. Security da ta ga yana ƙoƙarin shigowa ɗakin shi ta gaya masa Du'a na ciki, sannan ta fito daga gidan. Daidai Asad na fitowa a motar shi daga gidansu, cak ta kame a wajen a tsaye, ta ma kasa ko da motsin kirki, sai da ya zo daidai wajen sannan ta ga ya saukar da tinted ɗin glass ɗin shi ƙasa. Wannan karan ƙananun kaya ne a jikin shi, idanun shi sanye da baƙin glasses. A hankali ya sa hannu ya zare baƙin glass ɗin ya zuba mata mugayen idanun shi da ya sa ta fara shaking. Bakinta na rawa sosai ta ce, "Ya Asad, it's not what you think, wallahi kallo na je na yi na kai akwatin, don Allah ka yi haƙuri." Wani irin kallo ya mata, wani mugun kallon wulaƙantaccen kallo da ya sa sai da ta ji hanjin cikinta ya ƙara ya kaɗa. Sannan ya ɗauki glass ɗin shi ya maida a idon shi, ya maida glass ɗin motar sama, sannan ya ja motar. Da sauri ta juya ta shiga gidansu tana jin wani kalan baƙin cikin da bata taɓa ji ba a rayuwarta. Barin ma na komawarta ita Kano nan da zai yi, babu radda za ta yi sallah da ba za ta roki Allah ya sa ya haƙura ba. Sai wajajen ƙarfe 6 aka watse daga gidan grandma, har ƙawayenta duk suka tafi, yan aiki ne kawai suka rage. Kaga grandma ko uwar amarya albarka, kawo akwati kawai, amma ta yi gayu kamar a ɗauke ta. Ƙaran kiran sallan magariba ya tada Du'a daga baccin da ta yi a nan ƙasan ɗakin security ɗin. Jin gidan ya yi shiru ya sa ta tashi a hankali, ta buɗe ƙofa ta fito ta shiga ciki. Ta ga aiki ake ta yi a gidan ya kace me, ga akwatuna ko ina a falon su Razika na ta aiki da matan da ke mata gyaran jiki, ita ma tana taya su. Ganin ta yasa grandma ta jiyo ta wani murmushi ta ce, "Oyoyo, taho nan, ya na ganki wani iri? Zo nan, zazzaɓi kike ne?" Grandma ta ja jikinta cike da so tana taɓa fuskarta da wuyanta, jin na jin ba zafi yasa ta ji daɗi ta ce, "Bacci kika yi ne?" Gyaɗa mata kai ta yi ta ce, "Eh, a ɗakin security a ƙasan falon shi na dawo, gida ya cika kuma ban so a gani." Baki grandma ta kama ta ce, "Shine baki sa an kira ni na nemo miki waje ki ɓoye ba? Oya, wuce ki tafi sama ki wanka ki zo ki sha magungunan ki, amshi turare. Gobe su mamanki za su zo, jibi za a fara shagalin biki." Gyaɗa mata kai kawai ta a hankali sannan ta wuce sama. Ɗakin ta ta buɗe ta shiga, ganin yawancin kayanta an kwashe su barin ma na amfaninta yasa ta fito. Ganin grandma na tahowa yasa ta ce, "Menene?" A hankali ta ce, "Grandma, kayana ina suke?" Murmushi grandma ta ce, "Daga gobe a sa ina za ki dinga kwana, shi ya sanya na clearing abubuwan da kike amfani da su da na kai su nan side ɗina. Wannan da 'yan gidanku da za su zo, I don't wanna take any chance wata ta takura ki ko a ciki zalin. So you are staying with me all thought. Tafi ki je ki wankan ki ki zo." Juyawa ta yi ta shiga ɗakin nata. Grandma ta bita da kallo sannan ta wuce tana duba sauran ɗakunan sama da ta sa aka gyara saboda bakin da za su fara zuwa. Ganin ko ina fes fes har a ɗakin da Asad ɗin ke zama yasa ta fito ta koma ƙasa wajen abincin Du'a. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wuni lafiya.